Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku rayuwa sai da nazari da garari, inda duk babu nazari. Karkace ka hau kawalniya ko kwasasari. Lamari na haihuwa Rabbana shi yake da shi, ko ya baka ko ya hana matina da shi. Kar ka tsallake ka bi hanyar da ba fice, dan rashin akwai ke sa wasu su haukace. Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku, ainihi na Allah ne. Kun ga rashin haihuwa ku gaggane. In ya so sai ya baka kowanne. Hali na tsangwama baya juya lamari. Kudi na tsangwama don Allah ku yi uzuri. Wasu suna buƙatar da.
Barista, ina da lokacin sallah ne. Ya kamata mu je mu yi sallah. Labari na yana da tsawo. Wannan kaɗan ke daga cikin shi. Ka yi haƙuri sai wani lokaci da ka sani.
Gaskiya ne Habib. Na fara jin labarinka. Duk da cewa ban yi nisa a cikin labarin ba. Amma bisa alama labarin naka yana da ɗaukar hankali. Amma idan na sake dawowa zuwa gaba, sai mu ɗora da inda muka tsaya.
Na gode, barista.
Ni ma na gode.
Ko ya baka ko ya hana matina da shi. Kar ka tsallake ka bi hanyar da ba fice, dan rashin akwai ke sa wasu su haukace. Hujjata, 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 hujjata.
Barista, wannan shine kaɗan daga cikin labari.
Wato Habib, Ban fahimci komi daga cikin labarinka ba, face rikicin cikin gida. Ni abin da nake so, yadda aka yi har kai kisa aka kawo ka nan.
Barista, da ka tashi tambaya ta, ka tambaye ni ne labarina. Kuma ko littafi zan karanta, zan fara daga fejin farko ne zuwa fejin ƙarshe. Da cewa kai in baka wancan labarin shine zan baka a kai tsaye. Amma yanzu ina sanar da kai yadda abun ya taho har in kai ka inda kake so in kai ka.
Wannan gaskiya ne, Habib. To amma yaya su waɗancan yara Fauziya da Sa'adatu suka kuɓuta daga cikin daji?
Fauziya da Sa'adatu sun kuɓuta daga daji ne a dalilin wani mai keken shanu da ya gansu a lokacin. Daga nan kuma
Wai Fauziya lafiya? Ina ta kiran numban ta tunda ta tafi ƙauyen nan waya ta kashe, ga halin rayuwar da ake ciki. Allah da ya saba wani matsala ba ne. Yau kwana 2.
Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku Rayuwa sai da nazari da garari inda duk babu nazari.
Wa alaikum salam. Fauziya, oyoyo, wayo Allah. Sannu. Wallahi kun tada man hankali. Ina ta kiran numban ki ba ta shiga, lafiya?
Ke da Allah ke ma ke ta waya.
Hai.
Mun samu mun fito ta wannan gungurmin dajin, Allah ya rufa mu asiri, mun samu mun fito. Na ma san inda na jefar da wayar.
Sannun ku.
Ko mu zanna ki sha labari.
Sannu baiwa Allah. Sannu. Hai, wayo Allah, sannun ku. Sannun ku. Wai Allah, kun sha hanya. Tun da kuka yi baƙi duk kun fita hayyacin ku.
Ne bari. Mata mun sha wahala. Ki ga miki wani ɗan daba ne ya addaba masa a garin nan wai shi baji.
Kai, sannu. Ya sunanta?
Sa'adatu.
Allah sarki Sa'adatu, sannu.
To, kin ga cikin yarinyar nan ma shi ya mata shi a gaban mahaifiyarta. Ya keta mata haddi.
Ta.
Da mamar tasu ma zai mata fyaɗe. Ta fanshe ta.
A'a, wannan bai da mutunci.
Wallahi nake gaya maki ƴan daban nan suka riƙa bin mu cikin daji. Faɗuwa min ni dai kaina ban san iyakar wanda muka yi ba.
Allah sarki, sannun ku. Ha, ya ki tana ta dafa ciki?
Ciki na ke ciwo. Sannu.
Sannu.
Wannan azaba da muka sha dole ciki ya ciwo.
Subhanallah. Bari in kira Dr. Faruk.
Ya dai kamata. Sannu Sa'adatu. Yau mun ga rayuwa.
Assalamu alaikum. Hello, doctor. Yawwa, dama na ce ga su sun iso. Eh, tare da yarinyar suke. Wallahi ga ta nan complain take cikin take ciwo saboda akan hanya sun sha wuya. Wasu suka biyo su meye ta faɗi, to ga yana tana ta complain cikinta. Dakta, tsoro nake kar cikin ya zube fa. Ok, to za ka zo? A lafiya lau, kana iya zuwa gida. To shi kenan. Sai ka iso, dakta. Na gode, dakta. Ai dole ma yanzu.
Wasu suna buƙatar jika, wasu suna buƙatar yaya, wasu suna buƙatar kanwa. Rabbi shi ka badawa.
So, Hajiya, alluran da na yi mata za su ɗan sanya ta bacci. So, insha Allah babu wani matsala. In ta tashi daga bacci lafiya lau.
To alhamdulillah dakta, na gode sosai.
Sai dai akwai wani abu da na auna BP ɗinta na ga yayi high. So wannan ya nuna min ina kamar tana ɗan cikin wata damuwa. Yanzu sai an kula gaskiya. Tana da buƙatar a ɗan kula da ita haka, kwantar mata da hankali, wani aiki mai wahala ko ɗauko wani abu mai nauyi ba za ta riƙa yi ba. So, Hajiya, wani hanzari ba gudu ba. In dai har za mu wawantar da hankalin mutane, mu nuna cewa cikinki da kike da shi, eh, na gaske kike da cikin. To ya za mu iya wawantar da hankalin mijinki cewa ya san cewa ciki gare ki?
Kada ku shiga wani hali na rashi.
Kar ka damu dakta. Kwanan nan mijina zai tafi course, kuma aƙalla zai yi wata 8 zuwa 9. Kaga kamun ya dawo zan ci gaba da sanar da shi ina da ciki da kuma halin da cikina yake. To idan ya dawo za a san yadda za a yi, dakta.
To, akwai wata. Idan ya yi wata 8 ya dawo, ai lokacin haihuwar cikin ta bai ba.
Balle a ce da ita asibiti na ta haihu a anshi ɗa a baki. Wani irin abu za mu iya mishi a wannan lokacin wanda za mu kau da hankalin shi?
Gaskiya kuma.
Ko da yake akwai wani dabara ina da shi. Ko da ya dawo ɗin na san yadda za a yi mishi. Kin san mu likita, in likita ya so ya sanya abu yana iya sawa a yi, kuma in bai so ma abu ba za a yi ba. Ba wani abu insha Allah. Amma wannan gudun da ta yi ya sanya cikinta inda ya ciwo ɗin nan. Da na duba na ga kamar tana da appendix. To in ko tana da appendix, wannan ciwon na appendix in ya tashi ciwon cikin shi zai iya sa ta miscarriage, wato ta yi ɓari. Amma insha Allah duk sati zan zo in mata wannan allura. Ba wani matsala in Allah ya yarda.
To dakta, ba komai. Na gode insha Allah.
To ba matsala insha Allah. Zan koma asibiti.
To godiya nake dakta.
Na san patients na can na ta jira.
To na gode sosai.
To na gode ƙwarai.
Zaka ji alert insha Allah.
To na gode ƙwarai Hajiya.
To gode To alhamdulillah.
Ai na san baki da matsala. Na gode.
Na gode.
Wata rana zai nadama wanda ya yi magada kai kar da karama. Alƙalami ya yi rubutu ka bi salama. In ka gushe za ka zauto ka yi nadama.
Kayan nan tun da kika zo suke a jikinki. Zan shiga in je in ɗauko miki kaya. Ina so ki koyi kwalliya, ki ringa canja kaya kamar yadda ake yi a nan. Ina son ki zama kima irin nan. Za ki canja sabuwar rayuwa irin wacce baki taɓa yin irin ta ba. Abin da nake buƙata, ki kwantar da hankalinki kawai.
Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku rayuwa sai da nazari da garari inda duk babu nazari. Karkace ka hau kawalmiya ko kwasasari. Lamari na haihuwa rabbana shi yake da shi. Ko ya baka ko ya hana matina da shi. Kar ka tsallake ka bi hanyar da ba fice. Dan rashin akwai ke sa wasu su wakace. Hujjata, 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 hujjata.
Anti, daula da jin daɗi bai hana ni tunowa da inna ba, da kuma kalamanta na ƙarshe a gare ni.
Sa'adatu, ki yi haƙuri. In Allah ya yarda, sai na kawo maki inna har cikin gidan nan. Sannan kuma in Allah ya yarda, za ki haɗu da iyayenki na asali. Ki daina kuka, Sa'adatu.
Anti, ban sani ba ko inna tana raye. Sannan kuma kullum sai na yi mafarkin Ila.
Sa'adatu, Ila addu'a yake nema daga gare ki. Allah ya ji ƙanshi. Inna kuma ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ki ƙara ganin ta. Ki yi haƙuri kin ji Sa'adatu. Tashi mu shiga daga ciki.
Kada ku shiga wani hali na rashi na dangana. Kar da ku sai dama wata ran da razana.
Na san yadda za a yi.
To shi ke.
Ai ko in gaya miki wallahi. A'a. Wani ƙawata ban ma baki labari ba. Wai kin san mutum ne yake ta fara zuwa makaranta?
Makaranta?
Makaranta wallahi.
Wallahi ƙawata baki jin magana.
Kamar ya ban fahimci me kike nufi ba.
Ba wai ban san kyautata ma Sa'adatu ba, saboda na ɗauki Sa'adatu tamkar ƴar uwata ta jini. Kin ga kuwa zaman maƙota ya haɗa mu da mahaifiyarta, wato Inna Ramatu. Nan maƙotanmu take yin aiki.
To ina jin ki. Me kike so ki ci?
Shi ɗan adam da kike ganin shi mugun icce ne. Kada ki zo ki gama kiwon ɗan damisa daga ƙarshe ya zo ya halaka ki.
Idan na fahimce ki, kina so ki ce wata rana Sa'adatu za ta man butulci ko?
Ƙwarai ma kuwa haka nake nufi.
To idan ɗauka kike ki aji, ina ma Sa'adatu kyakkyawan zato. Don haka wannan tunanin ma ki ma daina yin shi.
Shin yanzu in tambaye ki, Sa'adatu suna fita da Yaya Habib ko in kika aike ta irin ya rage mata hanya?
Ai, yanzu haka ma shi ya tafi kai ta makaranta. Kuma ni babu abin da nake tunani zai faru lafiya na.
To, in gaya maki, yadda kwai da dutse ba sa haɗuwa, haka mace da namiji ba sa haɗuwa. Idan ko aka ce za a haɗa su, to sai an samu abin da ba a so.
A duk lokacin da zan aikata wani abu wanda ba daidai ba, zuciyata na ƙwanƙwasa min ƙofa. Na ji raɗaɗin abin a raina, don na fahimci hakan ba daidai ba ne. To amma wannan me yasa ban ji komai ba a raina?
A lokacin da zaki aikata hakan, marfin zuciyarki a buɗe yake. Shi yasa baki da buƙatar ta ƙwanƙwasa ta sanar da ke.
Kin ga ƙawata, da Allah mu daina wannan magana. Domin wannan magana da ke kamar ruruwa wutar bala'i ne a tsakanina da Sa'adatu. Ni na yarda da Sa'adatu ba za ta taɓa cin amana ta. Babu ma abin da zai faru, da Allah mu daina wannan magana.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kyauta. Kin gani bari in tashi in tafi, rana na ƙara yi.
Tun yanzu zaki tafi?
Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku, rayuwa sai da nazari da garari inda duk babu nazari.
Sa'adatu.
Karkace ka hau.
Kina ji na ina miki magana ki.
Ko kwasasari lamari na haihuwa.
Yas Global Services Katsina present Jinnuwal Insi. Jinnuwal Insi. Fim ne da yake ɗauke da abubuwan ban al'ajabi. Fim ne da ya sha bamban da kalar fina-finan da kuke kallo. Fim ɗin ya shafi duniyar aljanu da duniyar bil'adama. Fim ɗin ya sha bamban da kalar fina-finan da kuke kallo. Ku biyo fim ɗin Jinnuwal Insi ku sha kallo ya.
Ba zan ci gaba da rayuwa a duniyar jinnu ba. Zan koma zuwa duniyar insi.
Nasrin, ki dakata, kar ki aikata wannan kuskuren.
Cameraman and film editor Malam Asa Fana. Jinnuwal Insi yana ɗauke da darasa kala daban-daban, soyayya, cin amana, bakin kishi. Fim ɗin ya zama ku da salo kala daban-daban. Director of Photography and Virtual Effect Emalik Ranka.
Nazarin kin yi babban kuskure.
Daji da ruwa, kuka da gidana, marke da gidana, tsamiya da gidana.
Jinnuwal Insi, Jinnuwal Insi.
Haifan!
Umarnin ki muke jira ya ke mahaifiyata.
Assistant Director Jamilu.
Lokacin da muke jira shekaru 300 yau gashi ta zo. Yanzu haka Nasarin tana cikin dajin Bahaltusi. Sun samu matsala da ita da Yarima Naufal. Sun rabu. Sun rabu! Sun rabu!
Tabbas Zan kafa tarihi a duniyar jinni, zai zama na cewar ni ne aljani na farko da zan kashe masoyiyata domin fansar mahaifiyata. Nasiri! Nasiri!
Story, concept, Yushau Abdulhamid Sani.
Haifan.
Yas.
Kai ba jarumi ba ne tun da ka kasa mallakar zuciyata, ka kuma kasa yaƙar daular Humairiya.
Kacci ga wai na bayyana da waɗannan rundunar ta wuce zaton cewar ke wata jaruma ce. Na nuna maki hakan ne saboda ki san ƙarfin iko na.
Kauce ka bani wuri.
Fim ɗin ya zama ku da salo kala daban-daban, irin tsafi da jarumta da sauran abubuwan da idan kuka biyo fim ɗin Jinnu wal Insi za ku sha kallo.
Ku bi ta ku kamo wa ita!
Gani sarkin dawa.
Jinnu wal Insi, directed by Yusha'u Abdulhamid Saniya, soundtrack by Abu Tsoho Katsina.